Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Wata Kaddara wanda Shamsiya Manga ta wallafa. Dare ne mai cike da duhu, saboda tsabar duhun daren ko tafin hannun mutum baya iya gani, kasancewar babu hasken farin wata. Garin gaba ɗaya yayi shiru, baka jin motsin komai sai irin kukan tsuntsaye da ƙwarika haka. Kasancewar kowane maluki a wannan lokaci yana kwance domin bacci. Kusan an ce dare mahutar bawa, wasu kuma sun duƙufa wajen kai kukansu ga mahaliccinmu, wasu kuma waɗanda babu tsoron Allah a cikin zukatansu, wannan lokacin shine ya zame musu lokacin da za su fita domin aiwatar da mummunan ƙudurinsu. Haka ta kasance a ɗaya daga cikin unguwoyin da suke cikin garin Taraba State a ƙaramar hukumar Jalingo. Yanayin unguwar kaɗai zaka kalla ya tabbatar maka da cewa unguwar masu hannu da shuni ce. Wasu mutane ne suka shigo cikin unguwar su su huɗu, duka fuskokinsu a rufe da baƙin face mask wanda idan za a aikata mummunan aiki ake sakawa, wato aikin rashin gaskiya. Wani gida na gani mai masifar kyawu, za mu iya sanya gidan a cikin jerin gidaje uku da suka fi kowanne gida kyau da tsaruwa a cikin unguwar, duk kuwa da kasancewar sauran gidajen unguwar su ma masu kyawu ne. Hasken wuta ne ya haske gaba ɗaya ilahirin ciki da wajen gidan. Kai tsaye na ga waɗannan matan sun nufa wannan gidan ba tare da tsoro ko wani shakka ba. Duba agogon hannuna na yi, ƙarfe 2 ne daidai na dare. Tsoro ne ya ɗarsu a zuciyata. Ganin ba tare da tsoro ba sun nufi wannan gidan kai tsaye. Abin mamaki da kuma abin da ya ƙara sanya ni a cikin tsoro bai wuce ganin su da na yi sun shigo cikin wannan gidan ba, ba tare da sun buɗe ƙofar gate ɗin ba, sai gani na yi sun ratsa ta tsakaninsa sun wuce kamar walƙiya. Falon gidan suka nufa inda suka tarar da wata mata a tsaye a falon, alamun ta san da zuwansu. Wata jaka ta miƙo musu wadda ban san ko menene a cikinta ba. Karɓar jakar suka yi sannan suka juya suka fice cikin gidan ta inda suka biyo ta nan suka koma. Ƙarfe 7 na safiya ya tashi daga kan gadonsa tare da yin miƙa, sai da ya shiga ban ɗaki ya haɗa ruwan wanka sannan ya yi brush. Fitowa ya daga cikin ban ɗakin yana goge ruwan jikinsa. Matashi ne wanda akalla ba zai fi shekaru 30 ba ko kuma 32. Kyakkyawa ne ajin farko, fari ne tas kamar kalatsa jikinsa jini ya fito. Yaro mai ji da kuɗi kenan, wato Mubarak Yusuf mai kuɗi shine asalin sunansa. Abokanansa kuma suna kiransa da Young Billionaire. Kai tsaye wajen wardrobe ɗin da take jikin bangon ɗakin na ga ya nufa bayan ya gama goge ruwan jikinsa. Buɗe wardrobe ɗin yayi da niyyar ɗaukar wani abu a ciki. Sai dai turus na ga yayi ya tsaya ganin bai ga abin da yake nema ba. Cikin sauri ya shiga duba wardrobe ɗin tare da hargitsa dukkan wani kaya da ke cikin wardrobe ɗin, amma kuma bai ga abin da yake nema ba. Wasa-wasa gaske-gaske, tun yana tunanin abin kamar wasa har ya fara tsorata da lamarin, domin kuwa dukkan wani waje da ya san zai ga abin da ya ajiye ɗin nan ya fa duba amma bai gan shi ba. Fita yayi daga cikin ɗakin sannan ya nufi ɗakin matarsa cikin sauri har yana shirin faɗuwa. Tun daga falo yake kwala mata kira har ya shige cikin ɗakin nata. Ƙarar buɗe ƙofar tasa shine ya farkar da ita daga baccin da take yi. Miƙa ta yi da hamma ko addu'a babu. A hankali ta shiga buɗe idanuwanta wanda suke cike da bacci, sannan ta sauke su akan mijin nata da yake tsaye akan ta kamar wani soja. Sai ta kalle shi sama da ƙasa sannan ta yi wata miƙa. Ta miƙe ta zauna. Bawan Allah, lafiya kuwa irin wannan kira da safiyar nan kamar an aiko ka? Kallon ta yi cikin jin takaicin halin matar tasa sannan ya ce, ina kuwa lafiya Ramla, al'amarin gidan nan ya daina bani mamaki sai tsoro. Kallonsa take yi da limsassun idanuwanta waɗanda suke nuni da cewar baccin bai ishe ta ba, sannan ta ce, Malam, ka fito kai tsaye ka faɗa min menene yake faruwa a gidan nan, bana son wata kwana-kwanar da kake yi min. Ramla, ya za a yi a ce tun daga ranar aurenmu har kama yau da muke ƙoƙarin shiga wata 5 da aurenmu, amma a ce kullum in dai zan kawo abu gidan nan sai na wayi gari babu shi babu alamarsa. Tun bana son yin magana har an fara kai na makura na fara magana. Yanzu me kuma aka ƙara ɗauke maka? Ta faɗa cikin yamutsa fuska da alama maganar bata dame ta ba. Ina agogona da wayata da na zo da su jiya wanda na ce miki wayar Faruk na siyowa, shi kuma agogon na ce miki 500,000 na saya, to fa su na nema na rasa wallahi. Tsaki ta yi sanin ta koma ta kwanta. To yanzu me abin damuwa akan wannan abun har zaka wani ɗaga hankalinka har ka zo kana katse min bacci? Abin da ka riga da ka san cewa ka fi ƙarfinsa, duka duka nawa 500,000 take? Kai da kake ba da kyautar ire-iren ta ma haka ba tare da ka ji komai ba, amma shine har zaka ɗaga hankalinka.
Akan wata waya da agogo wanda na san wayar ma ba za ta fi 600,000 ba. Sannan kuma beside all this, ka san dai gidan nan babu ɓarawo ko? Sannan kuma babu wanda yake da key ɗin ɗakin ka. Kawai ka je ka ƙara duba inda ka ajiye. Maybe ka yi misplacing wajen ne. Ta faɗa tana ƙoƙarin jan bargo da niyyar komawa baccinta. Cikin fushi ya sa hannu ya fusge bargon sannan ya fara magana. Wai ke Ramla wace kalar mata ce wadda bata damu da damuwar mijinta ba? Kar ki manta fa 500,000 ɗin da kike maganar cewar na fi ƙarfinta, ai ba a ƙasa na tsince ta ba ko? Sai na fita na yi aiki da gumina kafin na samu. Sannan ni ba wai agogon ba ne damuwata ba. Wayar Faruk ɗin da ban gani ba ita ce damuwata. Yanzu wannan kuɗin wajen 1 million ake miki magana, inda sadakarsa na ba da ba zan ji ciwon rasa su ba wallahi, saboda na san akwai lada. Amma na zo a matsayin ki na matata ina faɗa miki damuwata don mu samu hanyar da za mu yi solving problem ɗinmu, amma kina nuna you don't care about it. Ita ma miƙewa ta yi cikin fushi sannan ta fara magana cike da tsiwa kamar ba mijinta ba. Mubarak, which kind of nonsense is this? Yaushe muka fara yar haka da kai? Yaushe muka fara wannan wasan da kai? Ko ni kake zargi na ɗaukar maka kayanka ne? Kawai ka fito ka sanar da ni. Let me know if ni kake zargi, I want to know da har ina bacci zaka shigo min ɗaki sannan har ka samu confidence ɗin da zaka sa hannu ka fusge min bargo. Eh, lallai wuyanka ya isa yanka, lallai na yi laushi tabbas. Ka sani fa wallahi ina ɗaga maka ƙafa, ina maka kara ne kawai a matsayinka na mijina, amma baka gani ko? To mu zuba ne da kai mu gani, wallahi zan fito maka ainihin wacece ni, zan nuna maka true color ɗina. To gidan nan dai mu biyu ne a cikinsa, an babu wanda yake da key ɗin ɗakin ka balle ka yi tunanin wani zai shiga. Dalla malam, sakar min bargo, bacci nake ji. Ta faɗa tana mai fasge bargon sannan ta koma ta kwanta. Bai yi mamakin da abin da ta yi masan ba, domin kuwa wannan ba sabon abu ba ne a halayyar tata. Kullum abin nata gaba gaba yake yi, maimakon abu yayi sauƙi amma sai dai yayi gaba. Gani yayi tsayuwar babu inda za ta kai shi, sai kawai ya juya ya nufi ɗakinsa. Zama yayi a bakin gado yayi tagumi da duka hannayensa biyu cikin tausayin kansa. Ya ɗauki tsawon lokaci a zaune kafin ya tashi ya ɗauki key ɗin motarsa ya fice daga gidan. Kai tsaye gidansu ya nufa, domin idan ta ɓata masa rai babu inda yake samun sauƙi sai wajen mahaifiyarsa. A zaune ya tarar da ita a falo, hannunta riƙe da ƙaramin Ƙur'ani, kujerar gefen ta ya nema ya zauna tare da ɗaga kansa sama yana ƙoƙarin kallon silin ɗin. Sai da ta kai ƙarshen aya kafin ta ɗago ta zuba idanunta a kansa wanda bai ma san tana yi ba, dan da alama ya yi nisa a cikin tunanin da yake yi. Kallonsa take yi cike da tausayin halin da yake ciki na rashin samun matar kirki da ya yi. Mubarak, mahaifiyar tasa ta kira sunansa. Shiru, bai amsa mata ba, alamar bai ma san tana magana ba. Ganin ba zai amsa ɗin ba ne ya sanya ta kai hannunta tare da bubbuga saman kujerar da yake kai ɗin a hankali. Cikin nutsuwa ya fara sauke idanunsa a ƙasa har ya juyo gaba ɗaya yana fuskantar mahaifiyar tasa. Ramlat ce ko? Mahaifiyar tasa ta jefa masa wannan tambayar. Shiru yayi bai bata amsa ba. Ta ce, Mubarak, ni dai a kullum abin da zan ƙara faɗa maka shine ka ƙara haƙuri da halin matarka, sannan ka ɗauki aurenta a matsayin ƙaddararka, kuma ka yi addu'ar Allah ya baka ikon cinye wannan jarrabawar. Dogon numfashi Mubarak ɗin ya ja kafin ya kalli mahaifiyar tasa. Sannan ya fara magana da cewa, Didi, ni fa yanzu haka duk wani halin Ramlat na daina mamakinsa, sannan wannan tunanin da kika ga ina yi ba komai ba ne ya sanya sai satar da aka dame ni da ita kwana biyun nan. Didi, tun ranar da aka ɗaura mana aure da Ramlat har kawo rana ita yau ban isa na yi ajiya a cikin gidana ba na dawo na tarar da abun da na ajiye ba. Sannan ni ba satar bace ta dame ni ba. A'a, idan har za a tsaya ɗaukar min iya kuɗaɗe to wannan da sauƙi, amma har wasu abubuwa na masu muhimmanci fa ake ɗauka. Kuma abin mamakin shine daga ni sai ita Ramlat ɗin sai kuma mai gadi da driver muke rayuwa a cikin gidan nan. Na yi wa Ramlat magana amma maimakon a matsayinta na matata ta kwantar min da hankali sai kawai wasu maganganu ma da ta fara yi min waɗanda suka ƙara sanya ni a cikin damuwa. Kwashe duka yadda suka yi da Ramlat ɗin yayi ya sanar da mahaifiyar tasa. Shiru Didi ta yi tana sauraron dukkan abin da yaron nata yake faɗa mata. Sosai take tausayawa halin da yake ciki, ganin duka duka yaushe ma yayi auren da har za a ce ya fara going through this problem. Sai da ta gama jin duka bayanin nasa sannan ta jagoran numfashi kafin ta fara da cewa, a gaskiya wannan maganar satar abar dubawa ce, domin kuwa lamarin sata ba ƙaramin abu ba ne. Kai babban matsalar ka shine kai ba isa a faɗa maka laifin Ramla ba sai ranka ya ɓaci, kuma alhalin kai ma ka san kana da matsala. To amma ai na ga akwai CCTV kamera a gidanka ko? Me yasa baka je ka duba ta can ba? Tab, ai shi kwata-kwata ya manta da cewar ya sanya wata abawa ita CCTV kamera a gidan. Maganar Didi ce ta dawo da shi daga Duniyar tunanin da ya lula. Amma gaskiya ka je ka duba, domin kuwa wannan abin da ɗaure kai yake. A ce kuku biyu ne a gidan amma ka nema abu ka rasa, gaskiya lamarin akwai ayar tambaya. Tunda ɗakin ka dai daga kai sai matarka kuke shigarsa, na tabbatar babu ta yanda za a yi mai gadi ko driver wani a cikinsu ya zo ya shiga cikin ɗakin naka ya ɗauki wani abin ba tare da sanin ɗaya daga cikin ku ba. Sannan mai muku aiki ma ba a gidan take kwana ba. Hasali ma yau wata 2 kenan ka ce min da tafiyar ta ƙauye ko? Haka ne Didi, amma kuma ni na tabbatar cewa Ramlat ba za ta ɗaukar min abu ba. Mubarak ya faɗa yana kallon mahaifiyar tasa. Sai ka ga matsalar ka. Ni ma fa ba wai ina nufin Ramla ita take ɗaukar maka kaya ba. Kawai dai na ce maka ka je ka bincika cikin CCTV kamera ɗin gidanka. Didin ta faɗa tare da miƙewa ta nufi saman ɗakinta. Shiru ya yi na wani lokaci kafin can ya miƙe ya nufi hanyar barin falon don zuwa gida ya duba CCTV kamera ɗin. Mubarak, mahaifiyar tasa ta kira sunansa. Juyowa ya yi sannan ya dawo kusa da ita ya zauna. Ka manta breakfast ɗinka fa yana kan dining. Ka bari mu je mu yi breakfast ɗin sai ka tafi ko? Ta faɗa tana mai kama hannunsa suka tashi suka nufi dining area. Dama kullum a gidan yake cin abinci. Kullum a zaune take safe dare da rana sai ya zo gidansu yake ci kamar wanda bai da mata. Sai da suka gama cin abincin Didi ta tabbatar da ya ƙoshi kafin ta bar shi ya tafi gida. Duk wannan abin da yake faruwa tsakanin Mubarak da Didinsa akan idanun Ramla yake faruwa. Tana tsaye a cikin falon amma abin mamaki su ba su ma san da wanzuwarta a cikin falon ba. Girgiza ta yi ta zama ƙuda sannan ta fice a cikin falon ta nufi gidan don zuwa ta goge dukkan wani abu a cikin CCTV kamera ɗin kafin Mubarak ya iso. Ramla bata tashi bayyana a ko ina ba sai a cikin falon gidan nasu. Tsaye ta yi a falon tana karewa duka wani abu da yake ciki kallo. Ɗakunan da suke jere ne a cikin falon guda biyar. Su ta fara bi da kallo ɗaya bayan ɗaya kafin daga bisani ta tsayar da idanuwanta akan wanda yake ƙarshe. A hankali ta fara nufar ɗakin har ta isa bakin ƙofar ɗakin. Handle ɗin ƙofar ta kama sannan ta murɗa ta shiga ciki. Tsayawa ta yi a tsakiyar ɗakin tana ƙare masa kallo. Idanunta ne ya fara canja kala daga fari zuwa baƙi, ga wani hayaƙi da yake fitowa ta ciki. Wani gefe daban na ga ta nufa cikin ɗakin inda tana zuwa ta sanya hannunta ɗaya ta tura wata 'yar ƙaramar drawer wadda ba lallai ka fahimci akwai ta a wajen ba. Wata siririyar ƙofa ce ta bayyana daga bayan durowar. Ta buɗe ƙofar sannan ta shige cikin ɗakin. Babu komai a cikinsa face tarin takardu, da alama ɗakin karatu ne. Bin ɗakin ta ci gaba da yi da kallo, amma idonta bai gano mata abin da take nema ba. Har ta juya da niyyar barin ɗakin sai kawai idonta ya sauka akan wata system a can gefe. Nufar wajen system ɗin ta yi sannan ta kunna ta. Password ta fara ƙoƙarin sanya wa system ɗin, sai dai kuma duk wanda ta sanya sai ya nuna mata invalid. Shiru ta yi tana nazari kafin ta sa wani, ai kuwa ya buɗe. Nan ta shiga binciken komai na cikin system ɗin har ta zo kan bidiyo na ranar da waɗannan matan suka zo ta ba su wannan jakar. Sai da ta gama kalla sannan ta yi murmushi tare da danna format. Komai na kan system ɗin ya gode, sai da ta tabbatar da cewar babu wani abu da ya rage a cikin kwamfuta ɗin kafin ta gyara komai ta koma inda yake kamar ba wanda ya shigo cikin ɗakin. Sannan ta juya ta bar ɗakin. Harabar gidan ta nufa tare da shiga mota ta nufi hanyar fita. A daidai lokacin ne kuma Mubarak shi ma ya ƙaraso, ko kallon inda yake bata yi ba, ta sa kai ta fice kamar ba mijinta ba. Kai kawai ya jijjiga sannan ya nufi parking space ya ajiye motarsa tare da fitowa daga ciki ya nufi cikin gida. Mubarak yana shiga cikin gidan kai tsaye ɗakin sirrinsa ya nufa inda zai je ya duba cikin CCTV camera ɗin don ganin me yake faruwa a gidan nasa. Yana zuwa ya ɗauko kwamfuta ɗin, wata kujera ya janyo ya zauna a kai. Buɗe kwamfuta ɗin ya yi sannan ya danna password ɗinta ya buɗe. Sai dai tun daga farkon kunna kwamfuta ɗin ya fahimci wani abu game da ita. Bincike ya fara yi a cikinta, sai dai kuma duk inda ya shiga a cikin kwamfuta ɗin sai ya nuna masa empty. Mamaki ne tsantsa ya cika shi, domin kuwa shi dan ya san cewar idan banda mahaifiyarsa babu wanda ya san cewar da wata abawa ita CCTV kamera a gidan nan. Ko Ramlat ma bai sanarwa ba, to me yake shirin faruwa da shi ne wai haka? Haka yi ta ƙoƙari duk wani bincike da zai yi yayi, amma shi bai ga komai a cikin system ɗin nan ba. Shiru yayi tare da dafe kansa da duka hannayensa. Wani zazzafan zazzaɓi ne ya ji ya rufe shi lokaci guda, domin abin ba ƙaramin mamaki ya bashi ba, tare da ɗaure masa kai. Da ƙyar ya iya mai da system ɗin inda ya ɗauko ta, sannan ya miƙe ya nufi hanyar fita daga cikin ɗakin. Ko ƙofar ɗakin ya kasa janyowa, da ƙyar ya iya jan kansa ya iso falon gidan.
Zubewa ya yi a kan kujera yana jin kwakwalwarsa kamar za ta tarwatse. To wannan wani kalar abu ne haka kamar aikin aljanu? Wayarsa ya zaro a aljihunsa da ya ji tana ringing. Ganin sunan Didinsa ya bayyana baro-baro a kan screen ɗin wayar shine ya bashi damar ɗaukar wayar tare da kara ta a kunne ba tare da yayi magana ba. Daga ɗaya ɓangaren ne Didin ta fara cewa, "Mubarak," ta kira shi da sunansa bayan ta yi sallama. Cikin sanyin murya kamar mai shirin kuka Mubarak ɗin ya amsa, "Na'am Didi. Lafiya kuwa? Me ya faru na ji muryarka yayi sanyi haka?" Shiru yayi kamar ba zai amsa mata ba, amma kuma ba zai iya ɓoye mata damuwarsa ba. "Didi, na zo gida na duba ban ga komai a CCTV kamera ɗin nan ba. Wani abu da yake a kai ma duk an yi formatting." Ya faɗa cikin rawar murya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi formatting kuma? Mubarak, dama akwai wanda ya san da CCTV kamera a gidanka ne? Didi ɗin ta faɗa cikin matsanancin mamaki. Wallahi kuwa Didi, ni ma abin ya matuƙar ƙulle min kai, kuma ni gaskiya babu wanda ya san na sanya wata kamara a gidan nan, dan ko Ramla ma ban taɓa sanarwa ba wallahi. To amma abin gaskiya da mamaki, kuma wannan lamarin abin dubawa ne. Ya za a yi haka ta faru? Na rasa abin da zan ce maka wallahi. Didin ta faɗa tare da sanya hannunta ta dafe goshinta. Didi, ni fa ina jin kamar kwakwalwata za ta yi bindiga ne wallahi, har wani zazzaɓi ne ma yake ƙoƙarin rufe ni. Mubarak ɗin ya faɗa yana limshe idanuwansa da suka yi masa jawar. A'a Mubarak, kar ka wani ɗaga hankalinka, kar ka sanya damuwa a ranka don Allah. Ka bari za mu dage da addu'a kaji, zan sanya malamai su yi addu'a sosai akan abun, kai ma kuma ina so ka dage da addu'ar kaji. Ni yanzu ga auren Salma da ya sako mu a gaba, amma insha Allahu ana gama bikin za mu san matakin ɗauka. Didin ta faɗa cikin son kwantarwa da ɗan nata hankali. Sosai ta shiga yi masa nasiha, ba su bar wayar ba sai da ta tabbatar da cewa hankalinsa ya kwanta ya zama stable kafin suka yi sallama. Ramlat kuwa tana fita a gidan kai tsaye gidansu ta nufa a can wata unguwa ta daban. Hon ta yi wa mai gadi ya zo ya buɗe mata gate ɗin. Ciki ta shiga da motar ta inda ta je ta yi parking ɗinta a parking space. Fitowa ta yi a motar sannan ta rufe ta. Cikin gidan ta nufa tun daga bakin ƙofar falon su ta tabbatar da cewa mahaifinta yana nan sakamakon surutun da ta ji yana tashi a cikin falon. Ƙarasa shiga cikin falon ta yi inda ta tarar da mahaifin nata zaune akan kujera, ga mutane kuma sun kai 10 a zaune a ƙasa da alamar yaransa ne, sai kuma wani mutum da yake zaune a gefe yana magana da mahaifin Ramlat ɗin. Waje ta nema ta zauna a can gefe tana sauraron abin da mutumin yake faɗa. Alhaji, wato kamar yadda na sanar da kai shine na zo wajenka ka taimaka min bisa adalci da tausayi irin naka, ka agaza wa rayuwata, ba dan na kai ba, ba kuma dan na isa ba, ka tausaya min dan Allah ka sanya yaranka su maida min kayana da jiya suka shiga kasuwar mu. To tsautsayi ya sa wannan abu ya ritsa har da shagona, mutumin ya faɗa yana mai sunkuyar da kansa ƙasa kamar zai yi wa mahaifin Ramlat ɗin sujjada. Wani murmushi mahaifin Ramlat ɗin ya saki mai cike da ma'anoni da yawa, sannan ya ɗago ya kalli Ramlat ɗin tare da mata hannu alamar ta zo. Tasowa Ramlat ɗin ta yi sannan ta dawo kujerar da mahaifin nata yake zaune ta zauna sannan ta ce, "Dad, me yake faruwa ne? Na shigo ma ko gaisawa ba mu yi ba." Ta faɗa tana kallon mutumin da yake tsugunne a gaban mahaifin nata sannan ta kawar da kanta gefe. Wato wannan mutumin da kike gani ya zo shi ne akan neman alfarma. Shiru Alhaji Adamu ɗin yayi kafin ya ɗago ya kalli Ramla sannan ya ci gaba da magana. Kin san yanayin aikin mu, to abin da ya faru shine daren jiya su Da'u sun shiga babbar kasuwa don aiwatar da business, to sai business ɗin nasu ya biya da su ta shagon wannan bawan Allah inda suka samo mana riba mai ɗimbin yawa a shagon nasa, domin ba ƙaramin kaya suka samu a shagon ba. To shine yanzu ya zo yana buƙatar a yi masa adalci a maida masa kayansa. Ya ƙarashe maganar yana umartar ɗaya daga cikin yaran nasa da su ɗauko kayan da suka sato a daren jiya a kasuwar. Kayan suka shiga jidowa daga wani ɗaki suna kawowa falon suna zuba su a gaban mahaifin Ramla. Sun ɗauki tsawon lokaci suna fitowa da kayan har sai da na ɗan tsorata ganin irin yawan kayan da suka sato a kasuwar. Sai da suka gama fitowa da kayan kafin Alhaji Adamun ya kalli mutumin ya ce, "Gaskiya kasuwar ku akwai kaya sosai, anya kuwa kuna fitar da zakka?" Alhaji, wallahi muna fitarwa sosai ma, mutumin ya faɗa yana ƙara sunkuyar da kansa ƙasa. Ramla ce ta dakatar da mutumin ta hanyar fara magana. "Dad, yanzu ai adalci ya ce yana buƙatar a yi masa ko?" Ramla ɗin ta jefa wa mahaifin nata wannan tambayar. Eh, yana buƙatar a yi masa adalci waya maida masa da kayansa. Yanzu ke a shawarar ki ya kike gani, a mayar masa da kayan nasa ne ko kuwa a ƙyale shi kawai? Murmushi Ramlat ɗin ta saki sannan ta dubi mutumin ta ce, "Bawan Allah, adalci kake so a yi maka ko?" Eh ranki ya daɗe, a taimaka a duba al'amarin nan. Shiru Ramlat ta yi kamar mai nazarin wani abu kafin ta ɗago kai ta ce, "To shikenan, za a yi maka adalci kamar yadda ka buƙata ɗin, amma kuma ka san da cewar ana yin business ne don a samu riba ko?" Kwarai kuwa ranki ya daɗe. Good, to yanzu Dad, abin da zai faru.
Shine za a raba wannan kayan nasa kashi uku, za mu ɗauki kashi biyu, za mu mayar masa da kashi ɗaya, tunda adalci yake buƙata. Kuma ni a gani na wannan shine adalcin da za mu iya yi masa. Shi yasa nake bala'in son ki Ramlat, domin kuwa akwai ki da hangen nesa, cewar mahaifin Ramlat ɗin yana sakin wata irin dariya ba daɗin ji. Shiru mutumin yayi yana magana a cikin zuciyarsa tare da mamakin baƙin zalunci irin na Ramlat ɗin. Shi da kayansa amma ƙarfi da yaji an masa ƙwace. Wannan wace kalar rayuwa ce? Gashi dai ana kallon su suna aikata wannan mummunar ɗabi'a ta sata, amma kuma hukuma ta kasa ɗaukar mataki a kansu, kamar ma wadda hukuma tsoron su take yi. Maganar Ramlat ce ta dawo da mutumin daga duniyar tunanin da ya tafi tana cewa, bawan Allah, ina fatan hakan yayi maka, idan kuma bai maka ba ga hanya nan zaka iya kama gabanka. Ta faɗa tana mai zaro cingam a jakanta tare da jefawa a bakinta ta fara taunawa. A'a wallahi ranki ya daɗe, hakan ma yayi sosai, Allah ya saka muku da alkhairi, ya biya ku ya ƙara girma. Mutumin ya faɗa yana jin zuciyarsa kamar za ta tarwatse saboda baƙin ciki. Wani murmushin gefen baki Ramlat ta saki kafin ta dubi yaran mahaifin nata ta ce da su su ware wa mutumin kayansa. Ai kuwa hakan aka yi, inda suka shiga ware kayan kamar daman sun san iya adadin kayan da suka ɗauko a shagon nasa. Sai da suka gama ware duka kayan mutumin kafin aka shiga raba shi kamar yadda Ramlan ta faɗa, inda aka ware kashi ɗaya aka baiwa mutumin, su kuma su Ramla da mahaifinta suka ɗauki kashi biyu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.